To wai shin ina aka kwana ne kan yunkurin Arsenal na ɗaukan ɗan wasa Victor Gyökeres a wannan kasuwa ta musanyar wasa? An buɗe sabon shafi ne yanzu a takun sakan da ke tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, tunda kamar yadda ka sani dama akwai bayanai da suka nuna tun a farin farko na cewar ƙungiyar ta Sporting ta ƙaryata alƙawari da suka ɗauka na cewar za su cefanar da wannan ɗan wasa akan euro miliyan 60. An kai matakin da jami'insa ya haƙura da kuɗaɗen da za a bashi shi ma akan wannan yarjejeniya, duk dai domin ganin cewa an tallafa kuma ya tafi ta hanyar da dace dan Gyökeres ya samu abin da yake buƙata. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa sabon shafin da aka buɗe a wannan yarjejeniya shine an buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta biya kuɗaɗe na matakin hukunci da Sporting ta ɗauka kan Gyökeres na cewar bai da atisaye akan lokacin da ya dace ba. Ka san dama an da atisaye bai da ba. Shugaban ƙungiyar ta Sporting ne da shi takobin cewar lalle lalle sai sun ci taron Victor Gyökeres a matsayin hukunci. To yanzu Sporting ta buƙaci Arsenal ne ta biya waɗannan kuɗaɗe na tara a matsayin hukunci da aka ci ɗan wasa Victor Gyökeres domin ganin cewa an kammala wannan yarjejeniya, ɗan wasan ya so shiƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Alhajin Allah, rikicin da yawa, amma ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV. A wannan shafi zaka samu cikakken bayani insha Allah dangane da lamarin Arsenal da ɗan wasa Victor Gyökeres a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa.